Reality rayuwarmu, Allah ya rufe zuciyarmu, ba ma ganin gaskiya, kuma in an faɗa mana ba za mu ganta bare mu ɗauke ta. Me yasa? Saboda zuciyarmu ta dulmiya cikin sabon Allah. Sai Allah ya gane ba shi muke nufi ba, sai ya rufe zuciyar. Yasa duk yadda zaka hau minbari ka faɗa ba zai amfani ba. Wani ma kana faɗi ma solution ɗinsu ne fa, sai hau ya ɗura maka a shari'a. Solution ne wanda shi kanshi in ya bi zai samu salama da aminci a rayuwar shi, sai ya ɗura maka ashar. Haka ne ko ba haka ba? Wannan yana daga cikin musibar da muka wa lokaci yayi ne. To yana daga cikin musibar da muka tunkara kanmu. A gurguje, akwai abin da ya faru cikin garin Abuja na EndSARS ko EndSARS. To yana so magana a gurguje na minti 5. A jama'a, yana da kyau mu fahimci rayuwa. Kamar yadda nake faɗi cewa mutane idan Allah ya duba zuciyarsu ya ga ba shi suke ba, Allah suke nufi ba, yakan rufe zuciyarsu, ba sa gane gaskiya. Kuma masu ilimi ne kadai idan sun ga abu na faruwa zuciyarsu take hararo musu alheri ne ko sharri ne. Jahili ba ta hararo mishi haka. To galibinmu kuma jahilai ne. Wannan 'yan satsun da kuke gani, wato wani dunkulalliyar musiba ce aka dunkulo ta domin a wargaza Najeriya. Amma wannan sako ne muke bayarwa wanda yake al-isharatu takfil labib, mutane za su gane abin da nake nufi da yawa wanda suka fahimci gaskiyar. Sharri ne aka kullo ma Najeriya. Me yasa na faɗa haka? Dare ɗaya kawai sai aka ji ana EndSARS. Dare ɗaya, ba a ji wani ko alama ko wata gargaɗi ko wani shiri ba. A'a, kawai rana ɗaya kawai aka ji sun bayyana. Me suke so? A rufe duk wani ofishi na SARS. Me ya faru? Saboda 'yan SARS kaza suna taka haƙƙin bil'adama, ana kaza ana kaza, har wani bidiyo aka ja ka ɗauko ana bayanin cewa SARS ne ke yin wa'ina abubuwan, ga azabtar da wanda suke mutane. Tare da ka kalli bidiyo na ga uniform ɗin sojoji ne, ba SARS ba ne. Da ga wasu akwai SARS, wasu kuma sojoji ne suke wannan. To me manufarsu? Idan da gaske suke magana ne, gyara ne ake so a kawo. In dai wannan matsala ce da ake magana wai ta azabtar da mutane ko ta take haƙƙin ɗan adam, babu wani mataki na tsaro da ba sa wannan kuskuren. Babu wani mataki na tsaro da ba sa wannan kuskuren. Kaf in ka zo kan soja, polisawa, SSS, yan waye-waye, kaf ɗinsu, in dai wannan abin da ake magana ne, kaf aka mata a rushe su ne kawai. To kaga idan an rushe shikenan sai mu zauna 'yan ta'adda su kashe mu. To kaga manufarsu, ina faɗa muku wannan maganan kai tsaye ne, babu waigi. Duk waɗanda suka fito suna wannan 'yan sasun nan 'yan ta'adda ne, 'yan iska ne kawai. Me yasa na faɗa haka? Sai ka duba ka hango mutum ko ya fito, wani ka gan shi da tarikwata, wani ka gan shi gashi nan da tatu a jikin shi, wata ka ganta ga ta nan 'yar maɗugo ne, wani ɗan luwaɗi ne, wani ɗan ƙungiyar asiri ne. Babu wani mutumin kirki ko ɗaya a cikin wannan zanga-zanga, duk 'yan iska ne. Yanzu irin wayannan masu tatu da masu wando sagin, 'yan luwaɗi da 'yan waye, ya ba za su so a ending SARS ba? Saboda sun dame su, sun hana su sakat. 'Yan ta'adda ne, an sa su a gaba, an hana su sakat. To ya ba za su so a ending nata ba? To saboda haka wannan yana daga cikin saƙon da muke aikawa. Ya kamata gwamnati wai kuma har gwamnati wai ta ji magana wayannan mutanen, ta ce wai an rushe ofishin SARS, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shin wayannan mutanen adadin su ya ba da dukkan ra'ayoyin mutanen Najeriya? Bai bayar ba. Saboda haka wata tuggu ne aka shirya. Shin da aka ce an rufe, aka ce an kawo squad ne ko menene, sun daina yin zanga-zanga? Ba su daina ba. SWAT ko sun daina? Ba su daina ba. Kenan manufar ba wai mutum maganar SARS ba ne, a'a, manufarsu tsaron Najeriya. Kuma abin mamaki, wani ɗan arewa jahili zai fito ya ce wai wata mata da hijabi ta fito wai jaruma. Jarumta? A haka ake jarumta? A ina mace take jarumtanta? A gidan mijinta. Daga ganin fuskan matan kaga wannan yar duniya ce kawai, yar shalusho ce kawai, yar duniya ce kawai.
Harawo BBC Hausa tana bugowa, ana hira da ita, tana faɗin wai ta kaza, waye mutuwa ya tashi. Idan wani jarumta ne ko yake nuna cewa mutanen kirki ne, kai ka taba ganin ta a sahun inda ake raba abinci ma marayu? Ka taba ganin ta a wannan sahun? Yanzu da aka zo ana magana yan SARS nan, ba ga yan arewa sun fito da nasu zanga-zangar ba, sannan suke magana a kawo a ending din insecurity a arewa? Sun shiga cikin zanga-zangar? Ba su shiga ba. Saka duk wani wanda yake arewa bai kamata ya supporting ɗin EndSARS ba, saboda muke fama da matsalan tsaro. Idan akwai wani ofis da za a ƙara buɗewa wanda yake ma ƙari ne sama da wannan a ƙara, don muna da matsalan tsaro a arewa. Idan yan kudu sun ce ba sa so, to ba za mu ga laifinsu ba, saboda su ba su da matsalan mai tsaro. A kai mana arewa. Saboda haka wawanci ne kawai dan arewa ya fito. Ina bin comment din mutane, na ganin wai ana yaba musu, ana jinjina musu, wannan abu yayi daidai, ya kamata, saboda wani kawai shi ba zaman lafiyar na ana zaune lafiya. Kuma barin gaya muku illan wannan zanga-zangar da kuke ganin ta. Wannan fa shine sanadin da yasa aka kashe Sayyidina Usman. Wannan zanga-zangar, zanga-zanga ba alheri ba ne. Shine sanadin da yasa aka kashe Sayyidina Usman, shine sanadin da yasa aka kashe Sayyidina Aliyu. Duka je ka bi tarihi ka gani. Duk wanda kaga ya fito yana zanga-zanga, wa dan iska ne, tantiri ne kawai, ba dan zaman neman zaman lafiya ba ne. Duk wanda kaga sun fito suna wannan abin, aljihunsu suke karewa. Me za a bayar, me za a ba su, su je su koma gefe su wannan. Shi ne kawai abin da suke da wanda suke nema a san su. Ha kawai ana zaman lafiya, kawai ku zo da wani wata matsala wai yan sasa. Yanzu wannan ita ce matsalar da muke da shi a Najeriya kadai? Ba shi kadai ba ne. To saboda haka wannan abin da ake yi, mu ba mai supporting nashi ba, kuma ba za mu taɓa yi ba. Kuma idan gwamnati tana da adalci, matakan da ta ɗauka kai 'yan shi'a ko to a ɗauka a kansu, saboda ya babu bambanci tsakanin zanga-zangarsu da zanga-zangar 'yan shi'a. In dai adalcin za a yi, to matakan da aka ɗauka kan 'yan shi'a, to a ɗauka kan wa'innan 'yan ta'addan, don 'yan ta'adda ne kawai. Dan duk mutumin da zai ce wai jami'in tsaron da ke ƙoƙarin kawo zaman lafiya, wai a zo a kashe ofishin, kai ka san shine asalin wanda ya baya so a zauna lafiya. In dai wannan kuskure ne, babu ofishin da ba yi shi, ofishin sojoji babu inda ba yi. Kawai abin da ya kamata, in ana so gyara ne, to a gyara shikenan. Amma ba ya maganan wai kawai da an samu matsala a ce kawai a rushe abu ba. Wannan jahilci ne. Duk mutumin da yake nufin wannan ƙasar da alheri da gwamnati ba zai supporting din wannan shiriri ta ba. Ba shine kadai matsalar da muke da, muna da matsalar da suka fi wannan yawa a Najeriya. Idan akwai ofishin da ya fi ƙarfin SAS, a ƙara kirkiro shi, muna so. Eh, muna so. Allah ya shiryar da mu.